أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأطيب المرسلين وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda aka sanar, zan yi magana ne a taƙaice dangane da sauye-sauyen da anka samu a dokokin zaɓe na wannan shekaran, wato 2006 electoral reform. Sauye-sauyen da aka samu a dokokin zaɓe da aka sani kuma aka saba da shi. Jama'atu Shababil Islam, wannan ƙungiya mai albarka, ta ga ya dace a faɗakar wa shugabannin al'umma su san waɗannan sababbin sanje-sanje ko sauye-sauye da aka samu a dokan zaɓe ta ƙasa, domin su faɗakarwa sauran al'umman musulmi gaba ɗaya. Kada musulmi ya zamo baƙauye, ya zamo bai san akan wani ƙa'ida ne ko doka ne zaɓuɓɓuka a ƙasan shi ke gudana ba. Allah ta'ala ya saka musu da alheri. To ya ‘yan uwa, wannan doka na 2026 electoral reform ya taɓa ɓangarori da dama, domin akwai gaɓa-gaɓa da aka dinga touching ɗinsu da sababbin abubuwa da dama. Kuma kundi ne mai tarin yawa, ya zamo ya kai ga shafi 105 ko ma sama da haka. To amma muhimman gaɓoɓi waɗanda mu al'umman musulmi, al'umman arewa muka fi damuwa da shi kuma ya fi shafanmu, manya-manya guda shida ne. To a cikin guda shidan nan ne, ko dai in yi magana a kansu duka shidan, ko kuma in taɓa wani abu a kansu. To ga su kamar haka. Amma kafin nan, kar mu manta, wannan doka shugaban ƙasa ne da kansa ya sanya mata hannu a ranar 18, a ranar 18, muna tare, ga watan February, ga watan 2 na 2026, ya zamana shine dokan da za a yi amfani da shi a dukkan zaɓuɓɓuka na 2027. Abu na farko a ciki, zan karanta dokan kamar yadda yake a turance kafin ɗan yi bayani a kanta kaɗan. Sun ce, mandatory technology use, wato the bimodal voter accreditation system, BVAS, is now the sole mandatory method for voter accreditation. Abin da suke nufi a wannan shine, kaman ka ce ne no BVAS, no vote. Idan ba BVAS, kowa ya san BVAS, wani mashin da suke zuwa da shi wurin zaɓe. To saɓanin da, yanzu matuƙar ba BVAS, to babu zaɓe kwata-kwata. In ba a manta ba, a zaɓen da mutane idan BVAS bai yi capturing ɗinsu ba, akwai wani form da ake kiran shi incident form. Incident form ɗin nan shine form ɗin da idan duk BVAS bai nuna ka ba, za a ce za a yi amfani da shi, sai ka cika wannan form ɗin, sai a ɗauko ballot paper a baka, sai ka yi zaɓe. To bayan an kammala zaɓuɓɓukan da ya gabata, masu ƙorafi sun shigar da ƙorafe-ƙorafensu kotunan tarayya, sai aka gano wannan abin ya ba da matsala, ta yadda An yi amfani da shi wurin mutane da dama sun jefa ƙuri'a ba bisa ƙa'ida ba, da sunan ai BVAS ne ba ta yi capturing ɗinsu ba ko ba su iya ganin kansu ba. Jama'a, muna fahimta? Sakamakon haka, a wannan karan sai gwamnatin tarayya ta haramta yin amfani da wannan incident form ɗin. Wannan shine babban abu. Manufan wannan dai kawai shine a kawar da cuwacuwan jefa ƙuri'a ba tare da an tantance ka ba. Sai abu na biyu, tunda mun ce a gurguje ne. Dokan ta ce Electronic Result Transmission System, section 60 section 3, wato section na 60 sakin layi na 3, section na 60 sakin layi na 3 ya ce mandates the result from each polling unit must be electronically transmitted to the IREV portal in real time after physical form EC8A is signed. Abinda suke nufi a nan shine dole ne a yi amfani da asalin lokaci. A baya za ku ga cewa wani zaɓen yau an gama a nan amma ba a gama a can ba, an gama a can amma ba a gama a can ba, ko an gama zaɓe da wasu 'yan kwanaki kafin a tura result. Haka ne? To sai suka ce yanzu abin da za a yi shine
ana gama zaɓe a wani wuri,
a polling unit,
ana gamawa a take
a wurin a tura da zaɓen, a tura da sakamako. A da rubutaccen takarda ita take aiki. Idan an samu rikici, sai a koma a duba abinda IREV ya yi capturing. To a yanzu sai aka canja. Ba takaddan da ke hannun agent da mutanen da suka gudanar da zaɓe, fefan hannunsu da farfesan da zai zo ya ce baya gani sosai. Yanzu ba wannan takaddan ne za a yi amfani ba.
Za a yi amfani ne da sakamakon zaɓen da aka tura ana gama zaɓe. Sai in kun je rikici kun ce ba ku
yadda da abin da aka tura ba, to sai a dawo a rubuta, a kalli wannan na hannun kowa da kowa. Mun gane bambancin? Kamar an samu canji ne kawai, direct opposite ne aka samu. Allah Ta'ala ya datar da mu. Abu na uku, dual party membership penalties. A significant post-signing amendment passed by the House in March 2026 possesses 10 million fine or 2-year imprisonment for individual knowingly maintaining membership in more than one political party at the same time. Ma'ana, majalisa ta tanadar da, kamar yadda ta yi doka a watan 3 na 2026, ta tanadar da taran naira miliyan 10 daɗa ko kuma fursuna na shekara 2 wa duk wani mutumin da an ka gano yana da fati guda biyu. To a wannan gaɓar ma zan sake warware wani abu wanda yake yaɗuwa. Wasu sukan ce ma'anar kar ka yi jam'iyya biyu, suna haɗa shi da cewa idan ka fito takara ka faɗi, ko aka yi primaries da kai ka faɗi, cewa ba dama ka shiga wata jam'iyya a yi primaries da kai. To gaskiya dokan ba haka take nufi ba. Jama'a, mu saurara a wannan gaban. Abin da ake nufi a nan shine akwai ƙa'ida na kwana 21 wanda aka ba wa dukkanin jam'iyyu su miƙa sunayen 'yan takararsu wa INEC kafin a gudanar da zaɓe. To idan kana wata jam'iyya wacce ta yi primaries misali, ko da ka shiga primaries, Sai baka ci ba a wannan primaries ɗin, su sun gama primaries ɗinsu, sun miƙa sunayen 'yan takararsu, sai ga kuma wata jam'iyya B waɗanda ko dai ba su yi nasu primaries ɗin ba, ba su miƙa sunayen 'yan takara ba. Kana da dama ka zo nan, matuƙar ba su riga sun miƙa sunayen 'yan takararsu ba, wanda kuma wajibi ne su yi kwana 21 kafin zaɓe. Idan kwana 21 ya wuce ba su miƙa sunan 'yan takara ba, automatically ya zama kenan ba su da 'yan takara. Sannan kuma ba za su miƙa sunan 'yan takara su sake janyewa ba. Jama'a, muna tare? Kenan kana da dama ka dawo wannan jam'iyya ɗin ka sake yin takara a ciki. Idan ka ci, a haɗa sunanka a miƙa wa INEC, so long as a ƙasa da kwana 21 ne, so long as bai wuce kwana 21 ba, za a iya karɓan ka. Amma specifically, wannan doka ya nuna cewa mutum ɗaya baya jam'iyyu guda biyu. Shi yasa jam'iyyun kansa is electronically registered, ta yadda idan na yi rijista a wannan jam'iyya, to idan na fita, dole na ne in bayyana fitata saboda a san cewa bana jam'iyya kaza, yanzu ina jam'iyya kaza ne. Allah Ta'ala ya datar da mu. Abu na gaba shine downloadable voter card. Wayannan sun nuna cewa duk wani voter card, inda da ne, da yanzu ana kan layi wurin canja voter card, waye waye da sauransu. To yanzu voter card ya zamo yana nan online. Za ka je ka yi downloading, ka cire kayanka. Za ka yi a wayanka, ka je a maka printing, ka je ka, an riga an hutar da jama'a, an riga an wuce wajen. Jama'a, muna fahimtar wannan? Na? Eh, akwai website. Website din yana cikin wannan abin nan din. Ko in karanta shi? Yana cikin www.inecnigeria.org, wato organization, www.inecnigeria.org/. Shikenan, zaka danna, zaka yi printing din a voter cards ɗinka. Allah Ta'ala ya sa mun fahimta. Changes and proposed election, wato ga changes ɗin da an ka samu, duk da cewa a maganganun da nake yi duka ina bayar da changes ɗin. Sannan an bani minti 10 ne, na yi sha nawa? To bani son in wuce mintin da aka bani. Wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gashi nan. Sorry. Yau gashi nan. Ok. Jama'a, an ce an faɗi website. Ko? Website ɗinmu shine www.inecnigeria, ba space tsakanin INEC da Nigeria, kuma duka small letters. inecnigeria.org/. Eh? Yayi? To Allah Ta'ala ya dacar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.